Aiki da hadisi ba. Ba fa shi wanda yake aiki da hadisin ba. A wanda ya ji ga wani wai kamar yadda akan samu a sufaye. A samu wasu manyan arna a ce su sun fi ƙarfin yin sallah. To Ibn Taymiyyah ce idan mutum ya yi itika da haka ma ya kalli wani shehu ya ce ai shehu ya fi ƙarfin ya sallah, to kafiri ne, ya wajaba a kashe shi. Wanda wannan ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, juz'i na 3, shafi wato na 422. To Imamu Suyuti, bari mu rufa da maganarsa, akwai maganganu masu yawa amma ban rufa da Suyuti. Za ga wani sa'in Suyuti ai ana ga shi mai gara basa ne, akwai abubuwan da za ga yan bidiya ma suna guduwa suna zuwa gurinsa. To bari mu maganar Suyuti. Imamu Suyuti yake cewa inna man ankara ƙauna hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam qawlan kana aw fi'lan bi shartihi al-ma'ruf fil usuli, yace lallai duk wanda ya inkarin hadisin annabin Allah, sawa'un wannan hadisin na magana ne ko kuma na aiki ne aka rawaito, domin akwai sunna qauliya, akwai sunna fi'iliya. Akwai sunnan da aikin annabin Allah aka rawaito mana yayi kaza, akwai kuma wanda wato maganansa ne aka rawaito. Na akwai wanda maganar shi ne wato aka rawaito. To Imamu Suyuti ya ce wanda ya yi inkarin wata sunna da ta tabbata ga annabin Allah, ya ce bi shartihi al-ma'ruf fil usuli, da sharaɗin wannan hadisi sananne a gurin malaman wato hadisi, domin ba kowane hadisi dama ake karɓa ba. Shi yasa malaman mu akwai malamin da kawai shi zallan hadisai rubabu ya tara. Yanzu Ibn al-Jawzi da ya tashi littafi kawai ya ce al-mawdu'at, wato duk hadisin da gani a wannan gurin na ƙarya ne. Kamar Imam al-Albani yana da Silsilatul Ahadith sahiha, kamar Ibn al-Qayyim yana da Al-Manarul Munif. Duk ire-iren wannan hadisai waɗanda suke da rauni suka ringa tattara su. Kai kenan misali mutum ya zo ya ce ai shi Qur'ani ga baki ɗayansa ingantacce ne, amma hadisi ai wani ba abun nan ba ne. To ai mu muna bayani dama akan ingantattun, muna bayani akan waɗanda suke cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai masu inganci. Yake cewa wanda haka yake cewa yace kafara, wato ya zama kafiri inji babu Suyuti. Yace wanda yi inkarin tabbataccen hadisin annabin Allah na magana ko na aiki, yace ya zama kafiri. Yake cewa wa kharaja an da'iratil islam, yace ya fita a cikin wato musulmai. Wa hushira ma al yahudi wan nasara, yace za a tayar da shi da Yahudawa da nasara, aw ma man sha Allahu min firaqil kafar, ko kuma wanda Allah ya so wato a cikin tawagan kafirai. Wanda Imam Suyuti ya faɗa a littafin shi Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna, shafi na 5 daidai. Da haka wannan kaɗan ne daga cikin maganganun malaman musulunci da suka nuna wato ‘'Yan Tatsine arna ne. Da haka karka taba jin ɗar akan kafircin su, wallahi kafirai ne. Ba rikakkun yan bidiya ba ne, rikakkun arna ne. Kamar yadda muka faɗa, bai halatta ka ci yankansu ba, mushe yankansu da mushe duk ɗaya ne. Bai halatta ka aurar musu ba, bai halatta ka aura a gurinsu ba, bai halatta ka je da nazan su ba, bai halatta sun mutu ka ci Allah ji kansu ba. Wannan shine a takaicen takaitawa. Na'am. Sai mu je abu na gaba, kamar yadda muka faɗa muka ce wato mukaddima mu ta farko wato ta shafi bayani akan abin da ya shafi al-inhiraf wato fil aqida, wato karkata da aka samu a aqida. Tun daga yaushe aka fara wannan samun karkata, aka fara samun ɗan biɗa a cikin wannan addinin musulunci? Malamai suka ce farkon biɗa da ta fara bayyana ita ce bid'an khawarijawa. Wannan ita ce bid'an farko a cikin addinin musulunci wanda aka fara samu. Limamin da aka fara samu a duniya na yan biɗa na farko shine limamin khawarijawa. Shine kamar inda ya zo hadisin Abi Sa'id al-Khudri a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Sahal bin Hunayf da kuma hadisin Ali bin Abi Talib, na wani wanda ake ce masa Zulkhuwaisira, Abdullahi Zulkhuwaisira. A lokacin annabin Allah an turo masa wani zinare daga Yemen, sai annabin Allah ya rarraba zinaren na tsakanin wasu sahabbai. Wanda shi manzo Allah irin hikimansa, ko da yaushe idan ya tashi zai yi rabo yakan duba su waye dama asali wato basu jima da shigowa musulunci ba, su waye ake lallaban zuciyansu, sai ya ɗauka ya rarraba musu. Sauran sahabbai da aka san su wa'annan an riga da an kama su tuntuni, sai manzo Allah ya ƙyale su. Yasa a hadisin Amr ibn Taglib, annabi Allah yake cewa nakan ɗauki abu in ba wa wani alhalin wanda na hana fashi na fi so. Manzo Allah ya ce a cikin sa akwai Amr ibn Taglib, nakan hana shi abu in ba wa wani sa alhalin shi na fi so. To lokacin da manzo Allah ya wannan rabon, sai wannan shi Zulkhuwaisiran sai ya miki, wanda Abu Sa'id al-Khudri a riwayan shi sai da ya faɗi sifofin sai ya ce fa qama rajulun min bani Tamim, yace gha'irul ainaini mushriful wajnataini kathul lihiyati mushammirul iza. Yace wato mutum ne wanda ya kasance yana da kwarmin ido, wato yana da dogon goshi, yana da kuma kaurin gemu, sannan yana da wato naɗaɗɗen tufafi. Yan bida suka ce ba wahabin farko ke wannan shine ba wahabin farko da aka fara, tunda an ce ga kaurin ga tarin gemu, wata an ce kathul lihiyati. Wanda malamai suka ce duk wa'annan sifofi da aka kawo ba wai ana Sukan sifofin ba ne. Shi Abu Sa'id al-Khudri kawai yana gaya maka ga dai sifan mutumin, amma ba sifan sifofin ake nufi ba. Shi Allah ba ruwan shi da sifan mutum. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Alhalin gemu sunna ce ta annabin Allah. Kuma su yan bid'a mu ba su asami. Duk wani littafi da aka kawo sifan annabi ai suna hannunsu suna karantawa. Babu littafin da ba ce annabin Allah yana da tararren gemu ba, babu. Duk littafin da aka kawo sifan annabin Allah akwai ta. Kai kenan ashe ba wai ana sukan gemu a riwayan nan ba ne. Haka nan ɗagaggen sutura da aka ce ba ana ɗan abin nan ba ne. Hadisai waɗanda suka zo akan sutura sun fi guda 20. Wasu suna cewa ai da girman kai ne, la, akwai hadisan da kwata-kwata su ambaci girman kai ba. Da manzo Allah ya ce wa Sufyan, ce masa ya Sufyan la tusbi, ya ce fa inna Allah la yuhibbul musbilina. Yace ya Sufyan kar ka sake tufafin kai wuce idan sawu. Kaga shi bai ma kira izari ba, bai ma kira girman kai, ya ce kawai ya ce domin Allah baya son masu abin. Da haka wannan sifofi da aka kawo duk an abin nan ne. Me wannan mutumin Zilkuwaisira ya tashi sai ya ce wa annabin Allah, i'idil ya Rasulullah. Yace kai adalci ya annabin Allah. Ya zaka ba wa wani ka hana wani? To wannan shine shugaban kawarijawa. Sai manzo ya ce wa man ya'dil idza lam a'dil. Waye zai yi adalci ni in ban yi adalci ba? A wata riwaya ya ce ittaqillaha ya Rasulullah. A ji tsoron Allah ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce shin ba ni na fi cancanta a yan ban kasa in ji tsoron Allah ba? Take Khalid ya miƙe ya ce da'ani adriba unkahu. Ya ce ban nan sara kanshi. A riwayar Muslim sai annabi Allah ya ce ba shikar a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. A wata riwayan kuma sai annabin Allah na Bukhari da Muslim ya ke cewa la'allahu yusalli. Sai yana sallah ƙyale shi. Sai Khalid ya ce fa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbi. Yace ai da yawa a cikin masu sallah ko waɗanda suna faɗan abin da ke kan harshen su baya zuciyarsu. Sai manzo ya ce duk da haka ba a ce in tona zukatan mutane in duba yaya take ba. Tunda yana sallah a fili mu bashi da wannan kawai. A wata riwayan Umar Ibn al-Khattab ne ya ce ya Rasulullah ban ni in sare kai, sai manzo ya ce da'ahu ƙyale shi. Fa inna lahu ashaban yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim. Annabi Allah ya ce yana da abokai za su zo a baya, yana da ɗalibai, yana da muridai. Ba ya ce ɗaya daga cikin ku zai rena sallansa da sallansu. Sun fi ku iya sallah, sun fi ku khushu'i. Zai rena karatun Qur'aninsa, zai rena azuminsa akan azuminsu. Amma maza ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Suna fita a addini kaman yin da wato mashi yake fita a cikin dabba da aka harba. Manzo Allah ce idan na haɗu da su sai na musu ya, sai na yaƙe su irin, sai na kashe su irin da aka kashe Adawa. Wanda annabin Allah bai riske su ba, amma Sayyidina Ali ya riske su. Abu Sa'id al-Khudri ya riske su. Duk sifofi, hatta wannan sifofin wannan mutumin sai da wato shugabansa a wannan lokacin da annabin Allah ya bayar, sai da Abu Sa'id ya ce duk yadda ya ga wannan sifofi. Da haka wannan bid'a ita ce bid'a ta farko da aka samu a musulunci. Me daga cikin manya-manya aqidun khawarijawa wato shine kafirta wato musulmai ma'abota laifuffuka. A gurin bakhawarije wato mazinaci kafiri ne, mai shan giya kafiri ne, ɓarawo kafiri ne, wanda wannan duk ya saba aqidan musulunci. Duk ya saba aqidan musulunci. Suna da ire-iren dalilansu, wanda insha Allah sai mun zo daidai gurin wato bayani akan su sai mu tattauna akan dalilansu mai raddin su. Daga cikin aqidunsu akwai fito na fito da shugabannin musulunci da takwai. Fito na fito da shugabannin musulunci da takwai. Idan shugaba ya zamanto yana wani laifi ko yana kuskure, sai fito na fito da shi da takwai. Kamar sun yi fito na fito da Sayyidina Muawiya, sun yi fito na fito da Sayyidina Ali. An yi ta samu a tarihi sun yi ta fito na fito wato da shugabannin musulunci. Wannan a cikin munanan wato aqidunsu. Sannan kuma kamar na da kuma ƙaryata hadisan annabin Allah. Da haka wannan su ne bid'a na farko da aka fara samu a cikin addinin musulunci. Sai abu na biyu, wato bid'a ta biyu wato da aka fara samu wato ta biyu addinin shine bid'a ta qadariyya. Bid'a ta qadariyya wanda kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, wato wanda ya fara magana akan kaddara wato a Basra shine Ma'badul Jahal, wanda a lokacin akwai sauran sahabbai irin su Ibn Umar. Wato wannan mutumin ya fito suke cewa inna annal amra, suka ce urfu, wato abu in he ya faru Allah subhanahu wataala yake sani. Wai kafin abu ya faru Allah bai sani ba. Yanzu wannan karatun da ake Allah bai sani ba a gurin yan wane yan qadariya. Suka ce wato sai yanzu da ake karatun Allah ya sani. Sune wannan yan qadariya nufat, ake ce musu alqadariya nufat. Akwai kishiyansu da ake ce musu alqadariya wato almujabbira, wanda su kuma suka ce a'a, su ai dan adam ma komi idan yayi Allah ne ya kaddara.
Kaga wannan suka kai makura gurin tabbatar da kaddara, wannan su kuma suka kai makura gurin kore kaddara, suka ce sai ma kayi abu ne Allah yake sani. Su kuma wannan suka ce ai duk abin da kai Allah ne ya kaddara. Suka ce dan adam shi bai da wani iko, kamar iska yake a cikin gashi. A lokacin da aka ba wa Ibnu Umar wannan bayanin su, yake cewa wato a gaya musu na yi baran-baran da su, ba ni ba su, ba ni ba su. Da haka akwai wa'annan. Sannan bayan wannan aka samu bidiya wato ta al-irja, wato murji'a. Su kuma wa'annan babban aqidan shine sukan ce la yadurru ma al-iman al-ma'siya. Suka ce idan dai kana da imani komai ma kai, ba wani sako da zai cutar da kai, wato matukan kana da imani. Kuma a gurin su imani baya raguwa baya karuwa. A gurin su imanin mu ɗaya ne, imanin annabawa da mu da sahabbai da waliyai da shahidai duk ɗaya ne. Wanda za ga akwai musulmai da suke da irin wannan aqida, wasu ma ba san aqida ce ta murji'a ba. Ka ana cewa ai ba wai a ga mutum ya dangala wando ko ya ajiye gemu shine wato sunna ba, ai wato shine imani ba, ai imani yana zuciya. Wai ma'ana za ka yi ta ganin mutum yana iskancinsa, amma a zuciya ya fi ma wani mai dangala wandon abin nan, wanda ƙarya ne, ƙarya ne. Shi yasa annabi Allah ya musu raddi aka ce ala inna fil jasadi mudgha. Annabi Allah ce a jikin gangan jiki akwai wata tsoka, idan ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Da haka daga zuciyar mutum ta lalace ya gan shi a burkice, aikinsa kullun saban Allah. Maza ya cewa idan ta gyaru kuma dukkan jiki ya gyaru. Da haka alaman ka ga mutum yana bin sunna da dangala sutura, wato da gemu da qiyamul laili da bin sunna, alama ce ta zuciyarsa mai kyau ne. Kaga mutum saɓanin haka alama ce ta zuciyar shi mara kyau ne. Da haka aka samu wannan wato murji'a. Mu gane ita kanta bid'a, shi yasa Allah ji kan qadi, Allah ji kan dakta, ya ce fa ita motan bid'a ba ta da birki. Kaga yanzu wannan da muke lissafawa duka fa abubuwan da suke tsakanin bayi ne, ba su taba Allah ba. Duka idan muka lura abubuwan da muke kawo ba su taba Allah ba. To da bidiyoyin suka ci gaba da fitowa sai aka fara samun an haura gurin Ubangiji kuma. Aka ce Allah ma bayi da masifa. Wasu suka yi inkarin sifofin Ubangiji, wasu suka yi inkarin, haka aka ringa samu. Aka zo aka samu wato masu aqidan hulul, Allah ma zai iya faɗowa jikin bawa, walakanta Ubangiji. Da haka a haka suka aka ringa abin nan. Da haka wato wa'annan aka ci gaba da tafowa, nan ne aka samu wato jahamiya. Aka samu jahamiya, sannan aka samu wato mu'tazila, sannan aka samu wato asha'ira. Wanda a ɗan gurguje bari mu ɗan karanta wani abu kaɗan a cikin wannan, wanda shi malam Imamu wato Zanjani a wannan ra'iya tashi, wanda shine Abul Qasim Sa'id bin Ali bin Muhammad Al-Hasan Az-Zanjani, wanda shi ma yana yan cikin yan baya-baya, domin ya mutu hijira 471, kaga yana cikin yan baya ne. Da ya zo bayani akan wa'annan wato yan bidiyoyi da aka samu a cikin wannan nazamin san yashi a cikin wato ra'iya, yake cewa fa rafdi mansubun. Mun kun ga mun manta ba mu kawo yan shi'a ba, su ma suna cikin wa'annan layin farko farkon. Shi yasa malam da ya zo a nan da su ya fara ce fa rafdi mansubun ila shirki adilun anil haqqi dhubutin ala Allah wan nuzur. Yake cewa ma'abocin wato rafidanci, yan addini shi'a kenan, ita ma addini ne mai cin gashin kanta, ba musulunci ba ne. Shi'a ba ta da alaka da musulunci, ba abin da muka hada da su. Yace mansubun ila shirki, wato wanda ake nasabta shi ake jingina shi zuwa ga shirka, domin aqida ce wanda ta cika da shirka. Shi kanshi shugaban tafiyan Abdullahi bin Saba, wato a lokacin me ya ce Sayyidina Ali? Yace ya kalli Sayyidina Ali ya ce masa kai ne Allah, kai ne Allah na gaske. Amma Sayyidina Ali a lokacin ya kokkona shi da mabiyansa. Yake cewa adilun anil haqq, wato wanda ya kasance ya karkace wa gaskiya, ya ce dubutin ala Allah wan nuzur, ma'abotan ƙarya wa Allah da kuma manzanninsa. Ba wanda ya kai su ƙarya yan shi'a, kaji an ambaci magana ta ƙarya ba wanda ya kai su wannan. Sannan yake cewa aqdi sayyun fil khawarij annahum kilabun ta'awa fi dalalin wa fi su'ur. Yace aqida na ingantacciya akan kawarijawa, ya ce annahum kilabun, ya ce karnuka ne, kilabun ta'awa waɗanda suke kuka, fi dalalin cikin bata, wa fi su'ur da kuma cikin wato kunnuwan wuta. Wanda wannan kamar hadisi ne yake ishara da shi na hadisin annabi Allah da ya kira su kilabun nar, ya ce karnukan wuta ne su wannan wato kawarijawa. Yace wa yuriduhum ma ahdathu min maqalihim ladal zata lahabin la tubaqi wa la tadhar. Yace wato zai gangarar da su abubuwan da wato suka kaga na daga zantuttukan su, wato zuwa wutan wato laza, wanda wato ba ta tsayawa sannan ba ta saurarawa. Wannan kawarijawa kenan. Sai ce wa abra'u min sinfaini qad lu'ina ma'an Fa za azhara al-irja wa za ankara al-qadar. Yace sannan nayi baran-baran da wato wasu nau'in mutane guda biyu wanda an la'ance su duka gabaki ɗaya. Ɗaya daga cikin za qad fa za azhara al-irja, ɗaya wato ya wato bayyana aqida ta al-murji'a, kamar yadda muka faɗa, su ne suka ce la yadurru ma al-iman al-ma'siyah, suka ce duk laifin da zaka in dai kana da imani ba zai cutar da kai ba. Yace wa za ankara al-qadar, sannan wannan ya inkarin kaddara, wanda su ne muka bayanin su wato kadariya guda biyu. Sai ce wa ma qala hujamun. To bayan ya gama kawo wato wa'annan ƙungiyoyin batan, sai fara kawo ru'asaul jarima waɗanda suka kagi wa'annan bidiyoyin. Mun kawo daga cikin wace akwai irin su Zulkhuwaisira, Khawarijawa, Shi'a, akwai irin su Ibnu Saba. To sai ke cewa ma qalahu Jaham fa haqqan dalalatun wa Bishrun fama abdahu jahalan qad intasha. Yace abin da Jaham wato ya faɗa fa haqqan dalalatun, wato haƙiƙa bata ne, wa Bishrun fama abdahu jahalan qad intashar. Haka nan Bishr al-Marisi ita shi ma abin da ya wato bayyana shi wato jahilci ne wanda ya kasance wato ya bayyana. Wanda shi wannan wato Jaham bin Sufwan wato shine wanda wato ya kasance ake nasabta wato ‘yan jahamiya da shi, shine ake nasabta ‘yan jahamiya wato da shi, kamar inda wato muka shaji wato sun kasance suna da munanan aqidu. Daga ciki wato akwai inkarin sunayen Allah da sifofinsa. Sifofin Allah sukan yi inkarin, yanzu sifa na hannu, Allah yana da hannu, sukan yi inkarin su ce ba hannu ake nufi, bai da hannu. Allah yana saukowa, bai da abin nan. Allah ya daidaita, sun yi inkarin wa'annan wato sifofi. Sannan haka nan wato Bishir, akwai wani Bishir da ake ce masa wato Bishir al-Marisi, wanda shi wannan Jam suka ce shine Abu Muhrizin Jam bin Suwan ar-Rasibi, wanda asalinsa wato shi wannan, afwan, shi wato wannan Jam ya kasance wato marubuci ne wa ɗaya daga cikin wato sarakuna wanda ake ce masa Haris bin Suraij at-Tamimi. Wato a lokacin da ya kasance shi wannan shugaba ne a kasan wato Khurasan. A lokacin da wato shi wato falamma taradahu anha Nasr bin Sayyar, wato a Khurasan a lokacin da shi Nasr bin Sayyar al-Kinani wato ya kori shi wannan Jaham, sai shi Jaham ya kasance ya tafi zuwa Iraq. A wannan lokacin wato shi Jaham wato ya haɗu da wato sarakuna. A lokacin da ya bayyana wato aƙidunsa wato na wato kafirci, daga cikin anna ilma Allah muhda, yace ilimin Allah abu ne wanda ya kasance wato samamme, wato kaman Allah a da bayi da ilimi, abu ne wanda ya kasance an samar da shi. Wanda Allah alhalin kowace sifa ta Allah subhanahu wata'ala, yinda Allah bai da farko haka wannan sifa tana nan tun fil azal. Allah mai ilimi ne tun fil azal, yinda bai da farko haka nan ilimin sa ma mene bai da farko. Wanda shi wannan Jam din da ya kasance yana zuwa majalisin wato Abu Hanifa, sannan ɗalibi ne na ɗaliban Abu Hanifa, Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani da Qadi Abu Yusuf, amma kuma ya fito da wa'annan munanan aqidu. Shi yasa ba wai abun suka bane da an samu wani a wani majalisi ya fita da munanan aqidu, wai a ce wai ai shi ma, ko a ce tarbiyyar majalisi ne, ba haka bane. Ba nan muka bayanin Zulkuwaisira majalisar Annabi ya fita ba, za ma a kashe shi, ya ce a'a, kar a ce Annabi yana kashe sahabbansa. To ga shi wannan Jam ɗalibin Abu Hanifa ne. Yanzu sai mu ce wa'annan aqidu da ya zo da su na kafirci ya shafi Abu Hanifa. Ga shi wannan wato Wasil wanda ya kasance ba Mu'tazila, shugaban Mu'tazila, shi ma ɗalibi ne na Hasanul Basri, wanda Hasanul Basri yana cikin manyan malamai, manya-manyan tabi'ai. Wasil a gurin shafi, sai mu ce ya shafi abin nan. Da haka idan mutum ya fito a wani majalisi ya je wani kwaba, wannan kwaban tashi ne, bai shafi wannan majalisin ba. Yawa, shi yasa ba wai dan har sukan ce ai mu ko a ki ko a so mu jika rasul jarima. To ba jika an jikan Fir'auna ne ma dukka je ka zama, ba mu da kes da wannan. Da haka yawa, da haka babu alaka dan mutum yana wani kwaba a dangana shi da ko malamin sa ko na abin nan, babu wannan. Kowa wala taziru waziratu wizra ukhra. Sannan ya zo ya bayani akan wato raguwan imani, wato da tawayan imani akan imani, kaman wato wannan aqida ta murji'a, wato ya zama to akan imani baya raguwa baya karuwa. Sannan yake cewa Allah ya tilasta wa bayi ne akan kafirci da saba masa. Kaga shi wannan Jam idan ka ɗauki aqidin duk wa'ancan aqidu na baya da muka karoto ummahat, kusan duka shine nashi. Akwai aqidan jabariya tattare da shi, akwai kadariya, akwai murji. Wanda an samu aka ce shi wannan wato Jaham ya kasance ya bar sallah har na tsawon kwana 40. Ya ce wai ya tsaya ne yana ganin wato me zai kasance da shi, ya tsaya yana dubawa me zai kasance da shi. Almuhim yana da wato abubuwa wanda ya kasance wato na kafirci da yawa, wanda a lokacin malamai sun daga lamarinsa zuwa ga wato shugaban musulunci a wannan lokacin, mai suna Salmi bin Ahwas. Salmi bin Ahwas, wanda shine shugaban Iraq a wannan lokacin, a lokacin ya tara masa malamai. Dama tsarin da shugabannin musulunci a wancan lokacin suke kenan. Ya tara masa malamai. Su dama abin da suke, idan mutum ya zo da irin wannan kafir cikin al'umma, to ya tara masa malamai. Daga sun kure shi bayi da dalili, to ya su yanka shi. Haka suka ringa yi shugabannin musulunci. Da ana haka kaga yanzu da abin nan da akwai sauƙi. Amma yanzu shi za kowa tsiyan shi yake sauya ba shari'ar musulunci. Yanzu wallahi a Saudiya baka isa ka fito gidan rediyo ka faɗa abubuwan da ake faɗa nan ƙasan ba, wallahi baka isa ba. Wallahi ko rabin sa in ka faɗa, wallahi za ka sha mamaki. To da yake ba gwamnatin musulunci ba ne, amma su can shugabannin musulunci, shi za mu zo a ɗan gaba kaɗan. A ɗan gaba kaɗan, shi wannan shugaban da aka kura wannan shi ɗan bid'an zindikin, ran idin layya ya taho da shi filin idi. Bayan ya taho da shi filin idi, ya hau kan mumbari ya kuɗuba, ya bayani akan layya da falalanta. Da ya gama bayani sai yake cewa to, ya ce jama'a koma gida a yi layya. Ya ce ni ma ga layya na zan yi ta yanzu yanzu nan. Ya ce ga Ja'ad bin Dirham ya raya cewa Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, to shi ya Musa. Sannan ya ce wa lam yattakid Ibrahim khalila. Allah ya ce wattakaza Allah Ibrahim khalila. Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin badadi, ya Musa. A wannan lokacin ya sauka masa yankan rago a cikin jama'a. To haka aka ringa yi wa irin wannan zuke. To shi ma irin wannan jan kusa abin da ya faru da shi kenan. A gaba mana ce waja'adun faqad arad waja'adun faqad ardahu khubuth maqalihi wa amma ibn Kullab fa aqbi bima zakar. Yake cewa haka nan ja'ad wato mummunan zancensa wato ya isar da shi, wato ya halakar da shi. Yace wa amma ibn Kullab, wannan duk da kuke jin sunan su ru'asaul jarima ne. Duk wani tsiyan da yan bid'a ne yanzu sufaye suka ɗiba, asha'ira suka ɗiba, Maturidiya suka ɗiba, duka da gurin waɗannan ne. Shine yake cewa wa amma ibn Kullab fa aqbi bima zakar. Yace amma Ibn Kullab shi ma yana cikin manya manyan yan bid'a, ya ce ka munanta, wato kai mamakin munin abin da ya faɗa. Sai ya ci gaba da cewa, ya ce waja ibn Karram bi hujrin wa lam yakul lahu qadmun fil ilmi lakinnahu jasa. Yace Ibn Karram shi ma duka yana cikin wato ru'asaul jarima. Wani abin mamaki, shi wannan Ibn Karram din ba ma malami ba ne. Kun ga inda shi ne yake tsiyansa, ba ma malami ba ne, amma sai da ya tara mabiya masu ɗumbin yawa. Sabiya da mutum ne ana ganin sa da kaya irin na wato gudun duniya da carbi, haka aka lissafa a sifofin shi, da carbinsa, in ka gan shi kaga kamar salihin bawa a ido, alhalin kuma zindiki. Shi yasa wani sarki ma da yasa aka kamo shi, hatta Fatiha da aka ce karanta bai iya karantawa daidai ba, aka ce ya karanta ta ya bai iya karantawa daidai ba. Wannan sarki yana so ya masa hukunci, ce to kar ko mutane su siyasantar da abun, su ce ai ga malami, shehin malami da carbinsa da abin nan za a abin nan ɗinsa. Sai kawai ya kore shi a garin. Bayan ya kore shi, nahiyan da ya yi can ma ya je ƙara tara dandazon wato mabiya. Da haka shi da malaki ta waja abun Karrami, wanda su wannan da shi da mutanensa suna cewa ya halatta a kagawa annabi hadisin ƙarya, matuƙa wannan hadisin zai fito da falalan musulunci ne, suka ce ya halatta. Shi ne ke cewa ja'a bi hujrin, wato ya zo da barna, walam yakul lahu qadmun fil ilmi, ya ce bai da wani wato zurfi a cikin ilimi, ya ce lakinnahu jasa, kawai dai mutum ne wanda ya kasance mai tsaurin idanu, tsaurin idanunsa ne kawai yake ya ringa abin nan da shi. Allah ya ji kan qadi, yake cewa ko shaidan ne zai fito da kahonsa sai ya samu mabiya. To shine wannan sihirin Ibnu Karrami, ba malami ba ne, amma sai da ya samu goya ba. Abin da ya ke faruwa da yan ɗarikan Tijjaniya kenan, za ga mutum bakin jahili amma ana ya sayyadi, ya sayyadi. Na'am, yake wa saqqafa hadha al-Ash'ari kalamahu wa arba ala man qablahu min dhawi daba. Sai malai kawo Abu al-Hasan al-Ash'ari, ya ce shi kuma wato sai ya zo wato yayi rufin kwano wa maganganun wa'annan malamai da suka gabace shi. Wanda shi ma Abu al-Hasan al-Ash'ari farkon shi ba mu'tazili, domin ya taso ne a gurin wato ya taso ne a gurin wanda wani mutum da ake ce masa Aliyu al-Jubba'i, wanda shi wannan Aliyu al-Jubba'i din ya kasance mijin mamansa ne, kamar yana agola kenan a gurinsa. To shi wannan mutumin ba mu'tazili. Da haka wannan lokacin Abu Hasan al-Ash'ari farkon lamarin sa ya shekaru masu yawa a ciki ya taso wato ba mu'tazili ne. Ina aqida ta mu'tazila ta inkarin sifofin Allah subhanahu wata'ala, wato ta cewa ba za a ga Allah a lahira ba, da ire mai yin kabira yana manzila baina manzilataini, wato mutumin da ya kasance yana laifi, mutumin da ya kasance yana laifi suka ce yana manzila baina manzilataini. Wai misali yanzu idan barawo ya mutu, Ina yake, dan aljanna ne ko da wani? Suka ce yana manzila baina manzilatai. Ai asalin shi musulmi ne, akwai imani, to ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma wato shi barawo ne, mai laifi ne, ba zai shiga wuta ba. Ai afwan, shi mai imani ne, ba zai shiga aljanna ba. Sannan shi barawo ne, wato ba zai shiga, ai shi barawo ne, ba zai shiga wuta ba ko? Ai ba zai shiga aljanna. Na akasa magana, shi barawo ne, aha, ba zai shiga aljanna ba. Sannan mai imani ne, ba zai shiga wuta ba. Wato yana tsaka-tsakiya. Ire-iren wa'annan aqidun asali Abul Hasan al-Ashari akan haka yake. Daga baya sai ya dan sauka, wato ya dawo aqida ta Asha'ira, wanda yau yan bid'a zaka samu akan ta suke. Da yawa daga cikin malaman zaure yan gargajiya, zaka ji mutum ya ce maka aqida shi ba ash'ari ne, a fiqh kuma shi ba maliki ne, dariƙa kuma ya ce maka Tijjaniya ko ba abin nan. Kaga wannan duk tarkace ne da hayaniya. In dai da gaske ne kai ba maliki ne, ka je ka ɗauko aqidan Malik, ka zama ba maliki a aqida mana. Ka zama ba maliki a fiqh, ka zama ba maliki a aqida. Ai Imam Malik ya gabaci wannan, ya gabaci Abul Hasan al-Ash'ari din. To amma ba za su samu aqidun su na zikanci ba sai a irin wannan. Wanda a lokacin shi Abul Hasan al-Ash'ari wato ya dan sauka akan wannan, sai zamanto wato yana tabbatarwa Allah subhanahu wataala sifofi guda bakwai. Sifofi wanda kasance guda bakwai. Daga ciki akwai al-ilm, wanda su ma wannan sifofin wanda wato hankali ne ya tabbatar da su. Ba an tabbatar da su da nasi da Qur'ani ko hadisi ba ne. Wanda kuma ka'idan sifan Allah ko suna ba a tabbatarwa da hankali. Ana tabbatarwa Allah suna ne ko sifa da mene? Wato da Qur'ani da hadisi. In sifa ko suna ya zo a Qur'ani da hadisi, shine ya zama na Allah. Amma a hanyar da suka tabbatar su Asha'ira ba hanya bace ta Qur'ani, hanya ce ta hankali. Suka ce ai yanzu Allah a hankalce ba za a ce macece ba ne. Da haka suka kawo masa sifa mene? Alhayatu, suka ce rayayye ne. Sannan suka ce a idan ka duba halittunsa jahili ba zai yi wannan ba. Suka ce da haka shi al'alimu, wato mai ilimi ne. Sannan suka ce idan ka wato duba duniya, ai wanda zai yi wannan akwai nufi da yake. Suka ce al-murid. Haka wannan sifofi guda bakwai din, as-sami'u, al-basir, suka tabbata masa, amma da mene? Da hankali. To ko ba komai da ya dan sauka kaɗan akan aqidan Mu'tazilawa. Amma daga baya Allah ya masa gamdakatar, ya sauka aqidun gabaki ɗaya da wani Ahlus sunna. Yayi littafi mai suna Al-Ibana an Usul Diyana. Da haka duk wanda ya makale da Ash'ariya wani tsiyansa yake, me asalin aqidan ya sauka akan ta. Da haka ya Al-Ibana an Usul Diyana, wato ya nuna tubansa a ciki, ya nuna manhajin salaf shine abin nan. Sannan akwai Maqalatul Islamiyyin, shi ma littafin sa ne, duka ya nuna wato tafarki na salaf shine daidai. Sannan akwai Risalatun ila Ahli Thagar, duk littafansa ne ya nuna wato hanyar salaf ita ce abin bi akan sifofin Allah da sunayensa. Da haka dai a takaicen takaitawa, wa'annan wato su ne aka samu farko farkon bid'a, wanda da aka iya shigo da sufaye kace su ma an same su a can baya, duk da su asali wa'ancan sufayen kada musu ba irin yanzu ba ne. Asali ne aka ɗauki sufanci a can farko, wato an ɗauki sufanci akan gudun duniya da tsantseni, shine ma'ana tasawuf a wancan lokaci. Idan mutum ya zama yana gudun duniya da tsantseni, wato baya sakewa wa duniya, to shine ake ce masa sufi a wancan lokacin. Wanda su wancan su bayan wannan lokacin tambarin su na farko, logon su na farko shine alkitabu was sunna. Ai kenan yanzu kai ka zo ka ce ai sufi ne, akwai Junaid, akwai kaza, a baka da alaka da su Junaid, baka da alaka da su Hasanul Basri, baka da alaka da su Ibrahim ibn Adham. Su sufancin su na farko abin bi alkitabu was sunna. Na biyu kuma shine bin annabin Allah. Na uku shine wato aklul halali, cin halal. Yanzu akwai wanda ya kai bid'a cin haramun? Wallahi ba wanda ya kai cin haramun. Shi yasa suka ki barin bid'an, sabiya da akwai ofisoshi a cikinta. Yanzu maulidin nan duka da ake zuwa, an gayyaci malami, akwai kuɗin kwanan daji, akwai abubuwan da ake ba su, abubuwan da suke kaga da dama na bidiyo, akwai abin nan. To amma su asalin ɗan bid'an can farko, ai sufiyan farko, aklul halal. Na huɗu, afuwul mu'udhi, wato yafe wanda ya cutar da kai. Suka ce ba a zuwa da sufi gurin gaban alƙali, amma yana yanzu ba shari suke su kai gurin alƙalin ba. Shi sufin can da su ba a zuwa da su gurin alƙali. Suka ce farko shi ba zai ma abin da za ka kai shi gurin alƙali ba, shi mutumin kirki ne. Sannan kuma kai idan ka masa abin da zai ga gurin alƙali zai yafe maka. Da haka shi baya zuwa gaban alƙali kwata-kwata sufi. Yau haka suke, yau ba kiran ƙarya suke yi ba, su kai kuma ƙara. Da haka wancan na baya ko ma'anan tasawuf shine gudun duniya.
Wanda Ibrahim bin Adham aka ce ya kasance a rayuwar shi har bola ya je yana tsintar abinci dan kawai kar ya ci haram. Aka ce akwai lokacin da ya je bola na tsintar abinci, kare zo yana masa haushi, ya ce masa kowa ya ci gabansa, abin ba abin rikici ba ne. Yanzu su ba haka suke. Daga baya aka samu zindiƙai kafirai da sunan sufanci irin su Ibnu Arabi, wanda ya zo ya ce Fir'auna ma na da tauhidi, ya ce kai shi ya fi kowa ma tauhidi, in ji Ibnu Arabi. Aka samu irin su Hallat, na aka samu irin su Hallat da aka su ma wannan bakaken kafirai ne, wanda sai in ya su Tijjani duk irin wannan hanyar suka biyo, wato na hululi, na cewa wato Allah subhanahu wataala yakan faɗo jikin bawa, na cewa kowa zai iya zama Allah. Wannan dai hayaniyan su Tijjani suka abin da haka mutum ya zo ya maka kwacibe ya ce ai ga sufi, ga su Hasanul Basri. La la, Hasanul Basri ba su haɗa hanya da wa'annan kafirai ne. Na a takaicen takaita wannan gashi ko na Ibnu Taymiyyah ma ba mu shiga ba, ana nuna min sura minti 10, amma yana ga bari mu fara na Ibnu Taymiyyah kaɗan, ko ba mu karasa ban Allah kai mu wani sati sai mu karasa. In Allah kai mu wani sati wato sai mu karasa insha Allah. Daga nan sai mu fara karatun mu. Na waye shi wannan Ibnu Taymiyyah ne? Ibnu Taymiyyah shine wato Sheikhul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin al-Allama Shihabuddin Abil Mahasin Abdul Halim bin al-Khadr Abdul Halim bin Majduddin Abil Barakat Abdul Salam bin Abi Muhammad Abdullah bin Abil Qasim Al-Khadr bin Muhammad bin Al-Khadr bin Ali bin Abdullah bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Wannan a taƙaice shine sunansa da sunan babansa da sunan wato kakansa. Za mu ji Majduddin, wato Shihabuddin Abul Mahasin, babansa malami ne Ibn Taymiyyah, kakansa malami ne, kai kusan familin su duka mazansu da matansu malamai ne. Kusan yana da ƴan uwa da suka kasance shaƙiƙai guda biyu, dukansu malamai ne. Da haka gidansu duka ba wani abu da suka sani sai ilimi. Sai za mu ji wannan akwai Abul Barakat, Majduddin Abul Barakat, shine Abdussalam, wato Abdussalam, wanda babban malami ne, yana da rubuce-rubuce masu yawa. Akwai wannan littafi na Muntaqal Akhbar wanda Imamu Shaukani ya masa shari'a cikin Nailul Awtar. To asali littafin kakan Ibnu Taymiyyah ne. Da haka gidansu duka wato malamai ne, wanda masu tarihi suka ce an haife shi ranar wato Litinin, wato 10 ga watan Rabiul Awwal. Wasu suka ce 12, wasu suka ce wato 10 ga watan Rabiul Awwal, wato hijira na shekara 600 wato da 61, 600 wato da 61. An haife shi a wani gari da ake ce masa Harran, wasu na ce masa Harran, wasu na ce Harana, wanda a yanzu tana wato kudu maso gabar na wato Turkiya. Yanzu wannan garin Harran tana wato ƙasan wato Turkiya. Da haka wato Ibn Taymiyyah a wannan garin aka haife shi. A lokacin da wato Ibn Taymiyyah yake yaro, fitinan Tatar ya zamanto ta ritsa da garinsu, wato sai mahaifin shi ya fita da shi daga wato garinsu zuwa mene? Zuwa Dimashq, Siriya kenan a wannan lokacin. Wato ya tafi shi da shi wannan wato wannan gurin, wanda a lokacin hijira na shekara wato 600 wato da wato 600 wato da 67, 667. Kun ga lokacin kwata-kwata bai shige wato shekara ɗaya a duniya ba kenan. Wanda a wannan lokacin Ibn Taymiyyah da ya isa garin wato Dimashq, wato ya farko suka ce ya haddace Alkur'ani mai girma tun yana ɗan ƙaramin yaro, tun yana ɗan ƙaramin sai ya haddace Alkur'ani mai girma. Wanda Ibn Taymiyyah ya yi nisa a ilimi, ya yi kwari a ilimi tun yana ɗan ƙaramin yaro. Shi yasa bai wuce shekara 19 bai fara ba da fatawa, ya zamanto yana majalisi, yana rubuce-rubuce. Da haka ba sharaɗi ba ne a zo a ce a kawo wata matsala a ce ai yara ne suka ce kaza a ciki. Wannan shi ma nau'i ne na hayaniya. Nau'i galibi malaman musulunci duk waɗanda kaji sun yi rubuce-rubuce sun yi irin suna 18, 14, 17, galibi malaman musulunci. ‘Yan kaɗan ne a cikinsu wanda sai da suka girma suka samu ilimi. Kamar za ga yanzu har akwai wani nau'i na saddu da ake ba a ce ƙananan yara ne ko kaza kaza kaza. To Ibn Taymiyyah yana shekara 19 ya yi rubuce kaca kaca a wannan lokacin. Yana da mumbari, yana da majalis. Da haka a wannan lokacin wato a Dimashq ya ji daga malamai, ya yi karatu a gurin malamai da dama. Na farko da ya karanta wato fiqh da usul a gurin mahaifinsa. Sannan akwai wani malami ya ce masa Ibn Abdud Da'im, ya yi karatu a gurin shi. Sannan Ibn Abil Yusri da kuma wato Abdul Majid bin Asakir da Yahya bin As-Sayrafi Al-Faqih wa Ahmad bin Abil Khairi wato Al-Haddad wal Qasim Al-Irbili wa Sheikh Shamsuddin bin Abi Umar wal Muslim bin Allan bin Illan wa Ibrahim bin wato Ad-Durji wa khalqin kathir. Wanda Ibn Taymiyyah wannan duk kaɗan ne daga cikin malaman su wanda ya je a gurin su wato a garin Dimashq a lokacin da ya je wato tun yana ƙaramin wato yaro.
Wanda Ibn Taymiyyah a lokacin ya wato ba da hankali akan abin da ya shafi ilmul hadith. Kusan duk kutubul hadisi na Ibn Taymiyyah kusan sai da ya haddace shi. Daga cikin baiwan da Allah subhanahu wataala ya masa shi dai in ya karanta abu so ɗaya to ya gama da shi. Baiwan da Allah ya masa kenan. Ke za Ibn Taymiyyah idan ka bi za mu ga littafin shi nan mun shiga. Idan ka bi littafansa kuma da ka yake duk littafan nan da za mu gani da ka yake abin. Yanzu wannan Wasitiya da za mu karanta, wani alkali ne za mu je zo masa tambaya. Ya shiga gidansa bayan la'asar ne kafin magariba ya rubuta ya kawo masa wannan littafin da ke gaban mu. Amma idan ka duba littafi, idan ka ga hadisai a ciki da ayoyi malam, to haka duk littafansu suke. Da haka Allah ya ba shi ƙarfin hadda. Duk wani abu da ya saurara kawai shi ya haddace. Shi za tun yana ɗan ƙaramin yaro wato malamai suke mamaki irin wato abin nan ɗinsa. Wanda malamai suke cewa Ibnu Taymiyya ya samu wato bambanci da sauran malaman zamaninsa ta hanyoyi kamar haka. Na farko suka ce al-ilmul ghazir, wato tarin ilimi. Suka ce fa huwa in darasa aw khadaba aw afta aw kataba risalatan aw kitaban fi ayi fannin min al-fununi ata bima yafuqu ulama asri wama yubhiru uqulahu. Suka ce wato Ibnu Taymiyya ya kasance idan yayi darasi ko yayi kuduba ko ya ba da fatawa ko ya rubuta wata risala ko ya rubuta wani littafi a kowane irin fanni cikin fanninnika, to yakan zo da abin da ya ƙetare na malaman zamaninsa. Kudubansa daban take da malaman zamaninsa, littafansa da yake da wato malaman zamaninsa, risalan da ke rubuta da yake da usulubinsa daban yake. Ina fata an gane. Suka ce yakan zo da abin da yakan wato zabur kwakwalan malaman zamaninsa. Da haka daga cikin baiwan da Allah ya masa na farko shine tarin ilimi. Lokacin har abokan gaba sun sake mai ilimi. Na biyu suka ce bu'uduhu anil manasibi aw akhdhi rawatibin min ad-dawlati. Nisantansa da wato neman matsayi, kujeru da karɓan wato mulki a gurin wato gwamnati. Shi ma wannan ya taimake shi. Ibnu Taymiyya ba yin da ba da shi bai karɓi wato ya karɓi mansibi, ya karɓi kujera a gwamnati yaki. Ba yin da wato ba a yi da shi ba yi alƙalanci, a ba shi alƙalin alƙalai yake. Sabila da abubuwa ne waɗanda ba sa tafiya tare. In dai suka cakuɗa to akwai matsala. Duk lokacin da za a ganka dumu-dumu a cikin gwamnati to akwai matsala. Allah ya kare mu. Da haka suka ce Ibnu Taymiyya daga cikin abubuwan da suka abin nan shine nisantansa da karɓan matsayi a gurin 'yan siyasa. Daga zai ce jihadu fi sabilillah, yayi jihadi, wato jihadi ne na ɗaukar ma Allah, ya yaki ta yayi jagoranci kuma an yi nasara sosai da shi. Na huɗu, kasruhu lil asnami wal amakin allati tu'azzam min dunillah, karya gumaka da yayi da rusa gurare da ake girmamawa kuma bayan Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa qad kana bi Dimashq kathirun min al-ansab, ya ce a cikin Siriya akwai gumaka da yawa. Fayassara Allah subhanahu kasraha ala yadi shaykh al-islam wa hizbillahi al-muwahhidin. Wato sai Allah ya sauƙaƙa karya wa'annan gumakan a hannun Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin mabiyansa masu tauhidi. Wanda Ibn al-Qayyim ya faɗo wannan magana a littafin shi na Ighathatul Lahfan min Masayid Shaytan, wato a juzu'i na farko shafi na 212, ya ce Ibn Taymiyyah ya karya gumaka. Da haka wani yana cikin abubuwan da wato Allah subhanahu wataala ya taimaki dawan Ibn Taymiyyah da shi. Bayan ya yi rubutun, ya yi wa'azin, sannan kuma ya yi amfani da hannunsa, ya yi yaƙi mara minkum munkara. Shi duka hadisi annabin Allah wato Ibn Taymiyyah sai da kasance ya abin nan. Wanda dama kuma ba yin da za a yi mai da'awa ya tara irin waɗannan abubuwan face ya bar bakin jini. Har yau ba a yi wani malami a duniya da ake zagin shi ne Ibn Taymiyyah. Yanzu yau idan in ba Tijjani zo yana zagin Ibn Taymiyyah sai ka ɗauka, ko Ibn Taymiyyah ne ya taɓa zagin Tijjani ne. Alhali Ibn Taymiyyah fa ya mutu ba a haifi kakan kakan Tijjani ba. Amma nan Tijjani ya zo na ya ka ɗauka to ko Ibn Taymiyyah ne ya taɓa zagin Tijjani ne. Da haka har yau ba a yi wani malami da ke shan ruwan a to wannan ita ce hanya. Inda za ka karantar da aqida, ka tsaya akan tauhidi akan abin, to za a zage ka. Amma kuma dama dan Allah kake yi, wannan ba zai sa ka abin nan ba zai sa ka tsaya ba. Wanda Ibn Taymiyyah ya yi haƙuri akan haka. Ya yi haƙuri akan haka kuma ya ci nasara. Na'am. To sai abin da ya shafi jarrabawoyinsa. Akwai ɗan lokaci? Saura minti 2. Jai. Jai.
A idan lokaci ya ba matsala, za mu iya abin nan, in kuma za mu ɗan iya ƙara kaɗan, minti 5. Ok, jai jai. Wato sai jarrabawoyi da Ibnu Taimiyya wato ya samu. To abin da daga cikin manya-manyan waɗanda abubuwan da suka sa Ibnu Taimiyya wato ya samu jarrabawoyi, na farko ‘'yan biɗa. A wannan lokacin san an yi gagga-gaggan ‘'yan biɗa, wanda a wannan lokacin Dimash da sauran wuraren babu ilimin addini. Wato ya zo a lokacin da wato an yi nisa da karatu. Dama kuma ita biɗa ba ta samun wurin zama sai lokacin da jahilci ya yi yawa.